Editors ko producer ko daraktoci. Yau shirin namu ya samu baƙunci na shahararren mawaƙi wanda tauraruwarsa take haskawa, kuma sannan sarkin mawaƙan Sarkin Bargu, wato ba kowa ba ne illa Adamu Hassan Nagudu.
To, alhamdulillah. A jama'a,
To, Malam Adamu Hassan Nagudu, masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, Alhaji Adamu Hassan Nagudu, a taƙaice kamar yadda na saba ba da wato tarihi na, ni dai ɗan asalin garin jihar Jos Plateau ne. An haife ni a garin Plateau. Na yi karatu na mataki na wato primary school har zuwa secondary school a nan garin Plateau State, Jos North Local Government. Sannan na ɗora da karatu irin na addini a wata makaranta da ake kira wato Mu'assasatul Qur'anil Karim, ita ma wadda take cikin garin Jos. To, ba da haka kuma na ci gaba da koyon sana'ata kamar yadda na tsinci kaina a cikin wato harkar fina-finai da kuma waƙe-waƙe tun daga wannan lokaci har zuwa wannan lokaci da muke ciki. So yau ga ni a garin Kano a matsayina na mawaƙi kuma jarumi. A matsayina na Alhaji Adamu Hassan Nagudu, kuma zan ce sarkin mawaƙan Sarkin Bargu. Bargu wani gari ne wadda take da albarka a cikin jihar Niger State, local government ce guda, wanda na fara wato waƙoƙi a wannan masarauta sama da shekara 13 ko 14. Ma'ana tun mahaifin sarkin da ya bani sarauta a yanzu, Dr. Halliru Ɗantoro, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, ya koma ga Allah. Ina cikin wannan masarauta, ina waƙe-waƙe, ina yi wa masarauta waƙa, duk abin da ya taso ana yi da ni. To Allah ya zo masa rasuwa, Allah kuma ya mai da sarautar a gidansa, cikin gidansa zan ce ko in ce kan ɗansa, wato shine Barista Dr. Muhammadu Halliru Ɗantoro. Shine sarki na Bargu a yanzu, mai martaba mai girma. Shi kuma ya ɗauke ni ya ci gaba da ni da tafiya da ni a cikin masarautar, a cikin mawaƙan da mun fi mu 1000 ma zan ce. Akwai mawaƙan gargajiya, akwai irin mu, akwai gasu nan dai mawaƙa, ka san an ce masarauta. To alhamdulillah, to amma rana ɗaya Allah Ubangiji ya zaɓe ni, ya ɗauki sarkin mawaƙan Sarkin Bargu gaba ɗaya ya bani, aka kuma yi min naɗi, aka kuma tabbatar da ni a matsayin wannan sarauta tawa. To kaga babban abu ne mai girma wanda yake masarautar Bargu ba zan taɓa manta da ita ba, kuma ina alfahari da ita ƙwarai da gaske sosai. Ina kuma godiya da wannan girma da Allah Ubangiji ya bani kuma sarki ya tabbatar min da ita.
To alhamdulillah, Malam Adamu Hassan, ko in ce Alhaji Adamu Hassan Nagudu. A waƙoƙin da kai, wacce waƙa ce bakandamiyarka wadda ka fi santa a cikin waƙoƙin da kai? Ya kamata masu sauraro su ji, wataƙil inda suke tunani ma ba nan za a yi.
Eh, gaskiya ne, zai zama hakan ma, saboda shi mai sauraro a ko da yaushe za ka ga ra'ayinsa daban da wanda ni nawa yake. Kowa yana da ra'ayinsa. Yanzu ni ne zan yi waƙa sai in ji ni ba ta yi mun ba, amma kai sai ka ji ta yi maka. To haka masoya na, na tabbatar za su ji. Wannan waƙa da zan kirawo ta, ta iya yiwuwa ta yi daidai da ra'ayin wasu, za su kuma ganin cancantar ta dace. Wataƙila kuma za su ce, "A'a, ba ita ba ce, ai wacce waƙar kaza ita ce kaza." A waƙoƙina da na yi, ina da wata waƙa mai suna Zarafi.
Zarafi.
Eh, zan ɗan rera wa masoyana masu ɗan jita don su tabbatar da cewa yes, Haka ne, waƙa daga bakin mai ita.
su ji daga bakinka. Ta fi daɗi.
A wannan waƙa ana yin ta kamar haka. Zarafi ya so da ƙauna, soyayya take gushewa, ambalo balo nake hurawa, balan balo na ƙauna. Aikacin cikin ga wasa ne, kaga gulma ai ziga ne, garwashi wutan maƙera ne, Hankali kar da ka ƙone, mai duka a sofa wawa ne, inuwar ka zo ka sani, tattako zo miko, na ɗebo ruwa na soyayya, zo ki sha ki nuna ƙauna. To, waƙar Zarafi gaskiya ita ce waƙar da nake so gaskiya a cikin waƙoƙina daga jiya har yau har gobe. Ba waƙar da nake so sama da ita gaskiya.
Na ji wannan waƙar ba ɗaya ba biyu ba.
Gaskiya ne.
Tun in ce muna yara. Tun kafin gemu ma ya fito.
Gaskiya ne. Eh.
To amma
Ni ma lokacin ai ban da gemu. Ni ma lokacin ba.
To amma inda kake cewa ai ni balo balo nake cewa, ni ban san ma balan balan ta soyayya kake cewa ba.
Eh, a gaskiya ne.
Ni kawai ambalo balo a lokacin.
Eh, ambalo balo.
Ashe balan balan ta soyayya kake.
Yawwa, abin da nake na ɗauka ai akwai balu da ake hurawa balan yawwa.
Da ake hura ake wasa da ita kuma ake murna.
To shine na ce yawwa ambalo. Ka san waƙa takan ɗan sauya launin zance, sai ka ga yadda zaka furta shi in a waƙa ne kuma sai ka ɗan lanƙwasa shi tukunna shine zai tafi daidai.
To kaga na ƙara ilimi, wataƙila su ma masu kallo ba su san me kake nufi ba sai yanzu suka fahimci me ake nufi.
Wannan shine. Eh, za su iya fahimta. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai shahararriyar waƙar ka wadda jarumi Adam A. Zango a lokacin kusan tana ɗaya daga cikin wadda ta ƙara ɗaga ma darajarsa.
Na'am.
Ita ce Dutsen Dala.
Na'am, na'am.
Wadda da yawa idan ka ce yanzu waƙar Adamu Hassan Nagudu, yawanci mutane sun fi kawo Dutsen Dala. To amma mun ji kuma kai ba ita ce wadda ta fi
Gaskiya.
Ta fi kwanta ma a rai ka fi santa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
To ita wannan waƙa ta Dutsen Dala, duk da dai mawaƙi Allah yana kimtso masa basira, me ja hankalinka ka siffanta da Dutsen Dala kuma ga ka ba ɗan Kano ba ne?
Haka ne.
Wataƙila ba ma a Kano kake ba sannan kai waƙa.
Gaskiya ne. Lokacin da na yi waƙar dai na zo Kano.
Na'am.
Kuma gaskiyar magana a lokacin ban san wata Dutsen Dala ba gaskiya.
Baka san Dutsen Dala ba?
Kawai dai ban taɓa hawa ba, ban ma san a ina yake ba gaskiya. To amma dai ina ji duk wani Bakano da wanda ma yake cikin birni da kewaye za ka ji ana ambaton wannan dutse. To abu ɗaya na yi bincike akan wannan dutse, dutse ne wanda yake da tarihi, dutse ne wanda yake da daraja, kuma guri ne wanda yake da wani irin muhimman al'amura. To sai na ɗauki wannan abin sai na yi amfani da shi, sai na ɗora soyayya ta ni kuma akan wannan dutsen don kowa ya ganta. Alhamdulillah kuma na ɗora akan Dutsen Dala, hasken ya hau kuma an gano ni.
Kuma an gano.
To wannan shine kawai abin da ya sa na ɗauki Dutsen Dala na saka ta a cikin waƙata ba don komai saboda in ƙara tabbatar da tarihi.
Wato hikima, kamar ka hau tsani, ka hau saman bishiya, ka yi hela, ka bayyana cewa
Yawwa. Yawwa. Na yi shela, na yi kira ga al'umma. Al'umma kuma sun Yawwa, to wannan shine hikimar kawai.
Kuma sai Allah ya karɓa al'amari. Domin tana ɗaya daga cikin waƙa da ta ɗaga.
A tana ɗaya daga cikin waƙar da ta ɗaga darajata, waƙar da ta tabbatar da ni a matsayin mawaƙi, kuma waƙar da ta tara mun masoyin da babu adadi. Ƙwarai da gaske.
Akwai waƙar da a baya-baya ka yi ta wanda ake ganin Alhaji Adamu Hassan Nagudu kamar ya ja baya. Sai ka fito da waƙar wadda in zan tuna na maita da yawan baitin da kake.
Riƙe gwaninka ko?
Yauwa, riƙe gwaninka ka sa shi a ranka.
Ko ba shi kake Eh, ƙwarai da gaske.
Kada ka bar shi a baya.
Kar ka bar shi a baya, gaskiya ne.
Wane saƙo take isarwa?
Eh, to gaskiya tana isar da saƙo ne ga wato ba wai masoyi ko masoyiya kaɗai ba. Duk inda aka ce gwani, mahaifinka gwaninka ne, mahaifiyarka gwanarka ce, matarka gwaninka ne, 'ya'yanka gwanayenka ne. Saboda haka masoyinka gwaninka ne, masoyiyarka gwanarka ce. So yana ɗaya daga cikin abin da na yi amfani da wannan kalma domin kalmar gwani gaskiya wani abu ne mai girma. Na ɗauke shi na ce riƙe gwaninka, ka sa shi a ranka, kar ka bar shi a baya. Don abin da aka ce mutum yana, aka ce wannan masoyinka ne, to riƙe shi da kyau. Ka kuma sa shi a zuciya, ka yi masa wannan soyayyar don Allah ba wai don ganin ido ko wani abu ba.
Kar a bar shi a baya.
Eh, zuciya za ta samu sukuni ko tunda na yaba hali. Wato zuciya za ta samu natsuwa tunda ka yaba da wannan abin ka ji a ranka kana son sha. To wannan na gina shi ne akan gaskiya kawai hubbi na ƙauna, soyayya tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Kai ko da dabba ce, indai an ce wannan abin kana son ta to ka riƙe ta kawai da kyau.
A riƙe soyayya da gaske.
Wannan shi yauwa, soyayya da gaskiya da amana. Wannan shine dalili.
To a yanzu wace waƙa ce kake da ita wadda baka fitar da ita ga al'umma ba? Kuma wataƙil kana sa ran idan waƙar ta fita za ta ƙara yin popular.
To. Gaskiya ne. To alhamdulillah, gaskiya a duk lokacin da zan yi, na tashi zan yi album, Ba wai ina nakan ɗaukan shekara ɗaya, biyu, uku ma ban yi album ba gaskiya, baka ji waƙoƙina ba.
Ba duk irin sati 2 ko wata kake yin waƙa ba?
A'a, ina ai in sati ɗaya biyu ne abin ba zai tafi yadda ake da buƙata ba. To ina ɗan ɗaukan duk masoyina wanda yake bin bibiyan waƙoƙina da sauran abubuwa na ji da na kallo ya san cewa ina jimawa kafin na fitar da album. To wannan a tarihi na mawaƙa na duniya yana ɗaya daga cikin wato strategy na wato ita kanta waƙa. Ba wai yawan yin waƙa yau da gobe yau da gobe shine ba.
Shine waƙa.
Muka kalli Turawa ko Larabawa, za ka ga idan Balarabe ya maka waƙa ɗaya biyu, to sai ka shekara baka ƙara jin wata sabuwar ƙamsa ko Bature. Irin yanzu ka ɗauko irin su Michael Jackson, irin su Tupac marigayi, irin su gasunan dai Craig David, su waye. Za ka ga in aka yi waƙa sai sun shekara sun shekara an ci an ci sai ga sun sake fito. To duk lokacin da suka zo za su fito da wani sabon abu. Za ka al'umma sun raja a jira suke nema ake.
Jira ake abu.
To wannan shine salon da ni kusan nake ɗan koyi, yin ɗan jinkirta kuma lokaci. So akwai sabon album da na shirya wa masoyana wanda na ɗan yi tallansa a kafafen sada zumunta, Instagram, Twitter da sauran YouTube, wanda na ɗan saki ma wasu a YouTube ɗin amma ban sake shi dai a gari ba, wanda ina sa ran dai zuwa sallah in sha Allahu zan kai wa al'ummar masoyana wanda suke nesa da lunguna wanda ba za su iya hawa sama domin su samu a cikin lokaci ba.
YouTube ko?
In sha Allahu saƙon zai kai gare su.
Ai sai ka rera wa masoya ɗaya daga cikin waƙar ko ɗaya ko guda biyu.
Haka ne.
Domin su ji wataƙil ba su sani ba ma su bibiya su je su kalle ka.
To a ga mai son wannan waƙoƙi nawa dai zai iya shiga wato channel ɗina, YouTube channel ɗina mai suna Adamu Nagudu TV. In sha Allahu in ka shiga za ka same su.
Ba Alhaji Adamu Nagudu.
Eh, Adamu Nagudu TV kawai in ka rubuta in sha Allahu za ka samu wannan sabon waƙoƙi na bidiyo, na kallo da na ji. Sannan kuma da sallah in Allah ya sa muna cikin rayayyu zan fitar da wannan faifan CD ga masoyana wanda duk garin da na je ma kusan kyauta zan raba shi ba don komai ba saboda ƙaunar da take tsakaninmu da masoya. So akwai waƙa a cikin wannan album nawa mai suna Tauraro, wadda ita ma in sha Allahu na san masoya za su ji daɗin wannan waƙa kuma za su tabbatar da eh lallai gwanin nasu yana nan sannan kuma yana aiki da hikima da basira kamar yadda ya saba.
To ko dai wannan tauraron kamar yadda aka hau dutsen Dala.
To.
Kowa ya hango ka, kai shela.
Eh, yauwa to yanzu baka ji.
Yanzu ma ko tauraron kake so ka ƙara ɗago shi.
Yanzu baka ji na ce tauraro ba?
Eh.
Ai tauraro wani abu ne wanda yake da haske kuma tauraro wani abu ne wanda yake da daraja. To sirrin tauraro babu mai iya gaya maka shi sai Ubangijin da ya halicce sa.
To a rera wannan waƙar dai ya kamata masu kallo su ji tauraron nan.
To, Yauwa to akwai wata waƙa wadda nake cewa duniya rawar 'yan mata na gaba sai yayo baya, inda lokaci zamani ba shi ɓoye baiwata.
Duniya rawar 'yan mata na gaba sai yayo baya, inda lokaci zamani ba shi ɓoye baiwata.
Duniya rawar 'yan mata na gaba sai yau baya. Zamani adon tafiya nasara ga mai rabo baiwa.
Wannan waƙa shi wannan shine amshinsa kuma amshin waƙar kenan wanda ina nuna cewa in duniya rawar 'yan mata ne daman dole na gaba za ka gan shi ya koma ba. Adamu Nagudu yana gaba ya koma baya to fa ba abin mamaki ba ne saboda shi zamani da lokaci na Ubangiji ne kuma shi kaɗai ne.
Shine ka ce inda zamani.
Yauwa amma sai na ce to duniya rawar 'yan mata na gaba zai iya koma baya.
Eh.
Inda lokaci zamani ba zai ɓoye baiwata ba. Saboda haka in dai da lokaci to in sha Allahu Allah ba zai ɓoye wannan baiwata ba kuma za ta bayyana. To
Ko da kai baya za ka iya ƙara dawowa gaba.
yauwa za ka iya koma gaba, wannan abu ne na Allah. So komai yakan iya gaba, yakan iya baya, yakan iya hawa, yakan iya sauka. Wannan shine. So in masoya suka shiga ciki za su ji me na faɗa kuma wasu irin maganganu na yi Domin tsokaci akan baiwa, na yi magana akan ɗaukaka, na yi magana akan baiwa, na yi magana akan soyayya da sauran abubuwan da suka gabata a cikin wannan waƙa.
Saura Tauraro.
A Tauraro akwai waƙa, wata waƙa ita kuma a cikin Tauraro, ita kuma wanda nake cewa: Tauraro akwai shi da haske, zamani ba zai ƙi gwani ba. Na zama naki kin zama tawa, ɗakin so ba zan ƙi shiga ba. Shi kuma wannan title ne na album ɗin wanda ke ce tauraro akwai shi da haske, zamani kuma ba zai ƙi gwani ba. Su sauka shi zamani yana tafiya da gwani ne. Saboda haka duk inda aka ce ka iya, ka shahara, to lallai zamani fa ba zai barka ba. Yana nan tare da kai, shine saƙon. Zamani ba zai ƙi gwani ba. Sai nake ce amma to ni da ke kuma na zama naki kin zama tawa. Saboda haka ɗakin so an ce ɗaki ne da duhu, in ka shiga baka ganin komai sai abin da ka tarar. Ka san shi ɗaki da duhu, mace ɗaki ne da duhu ai. Idan ka shige ta ɗakin so ba za ka komai ba sai abin da ka, yanzu an ce nan duhu ne babu haske. Za ka iya taɓa abin, za ka iya sanin abin da ke ciki ne?
Sai dai ka taɓa.
Yauwa, to amma ni na ce a soyayya na zama naki kin zama tawa, to ɗakin so ba zan iya shiga ba.
Ba za ka iya shiga.
Ko da kunama ne ko zaki ne ko menene a cikinsa, ni dai na riga na shiga.
To Malam Alhaji Adamu Hassan Nagudu.
Madalla.
Lokaci ya kusa ƙarewa. Na san masu kallo suna jin daɗin wannan hira da muke da kai.
Haka ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
A waƙoƙin da kai a baya, da yawa jama'a suna maganar ba a ganin ka da kayan da ya shafi. Kamar yanzu ni ka ganni ai da hula.
Da hula.
Gashi da dogon kaya. Amma kai yanzu wani ya ganka zai ce daga America ma ka zo, ina jin.
Ni kuma gani da suit,
Yawanci waƙoƙinka
Baƙin Baƙin ba Amurke ba.
Waƙoƙinka ba a ganin ka da dogon kaya ko abin da ya shafi babbar riga ko waye. To me yasa ba ka shigar Hausawa a cikin waƙoƙinka, gashi kuma asalin ka dai za a ce
Bahaushe, eh, gaskiya ne. To alhamdulillah. To na farko dai akwai ɗabi'a guda ɗaya. Ni haifaffen ɗan garin Jos Plateau ne. Bahaushe ne na garin Plateau, wanda yake kowa ya san al'ummar jihar Plateau suna da ta'ammali da ƙananan kaya. Mafi akasari za ka ga ko dattijo ko yaro za ka ga ba wai ba sa sa, suna sa manyan kaya da komai. Ni ma ina sa har babbar riga da hula da komai. Amma dai ta'ammali da ƙananan kayanmu shine kusan abin da na riga na saba. So na ɗaya kenan. Na biyu kuma yasa za ka gani kullum da ƙananan kaya da sauransu. So amma a waƙa kamar wannan tambayar da ka min, idan ka kalli wato wannan waƙa tawa ta Baiwata, wanda in ka shiga YouTube ɗina Adamu Nagudu, channel ɗina Adamu Nagudu TV, za ga wata waƙa Baiwata. So in ka danna ta insha Allahu za ka ga wani abu wanda baka taɓa ganin gwaninka yayi ba, ko da yayi ma na taɓa yi a baya. Akwai wata waƙa ta Zamani, wani album ɗina Zamani, na saka babbar riga na yi waƙa da ita. So amma wannan waƙa Baiwata na ɗauko shiga ne irin na Bahaushe. Dama al'umma suna kamun ƙorafin ya kaza ba ka sa kaza ko ka da na sa ma sai ka ce kai ai manyan kaya ma sun fi maka kyau, kaza kaza kaza. To tun daga farkon waƙar har zuwa ƙarshe hula, riga da wando shine amfani da shi. Ban saka ƙananan kaya, shigar Bahaushe ne amfani da shi har babbar riga.
Duka shigar Bahaushe. Ba ka sa ƙanana. To ba za a ganka wani iri ba kuwa?
Ai to in ka shiga ka gani kai ma watakila za ga cewa wani abin ya yi daidai ko kuma bai ba, tunda masu sun ce ba a sawa, ina ce to bari in sa in kuma yi, domin ni abin da nake tunani dukkanin abin da masoyana suke so gaskiya shi nake so. Ina samun wannan korafin me yasa kaza, dan Allah ya kamata a yi kaza, kuma shawara ce tunda al'ada ake nunawa ta Bahaushe, ya kamata a dinga shigan Bahaushe din, yana da kyau ƙwarai da gaske.
Ai ko ya kamata masu kallo, masoya, ku ajiye comment ɗinku ko saƙonku a ƙasan wannan bidiyo domin shi ya tabbatar da cewa menene ra'ayinku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin ka ci gaba da nishaɗantar da su.
Gaskiya ne.
To, hira ta zo ƙarshe.
Alhamdulillah.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga masoyanka?
To, alhamdulillah, na farko dai zan miƙa saƙon godiyata ga wannan ita kafar wannan
Gidan talabijin
gidan talabijin na Kwankwasiya ko? Kwankwasiya Reporters TV. So ina miƙa godiyata gare su, sannan kuma ina miƙa godiyata ga masoyana maza da mata, Birni da ƙauyuka, wanda suke cikin Najeriya da ma wanda suke wajen Najeriya, saboda na san Kwankwasiyya Reporters TV sun tafi ko'ina suna nan. So ina miƙa godiya ta da irin shawarwari da kuke bamu akan sana'o'inmu, akan rayuwarmu, akan wani abu da muka yi na kuskure ko na gyara mai kyau ko mara kyau. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci da ƙauna.
To jama'a, da haka muka kawo ƙarshen wannan hira ta musamman da Alhaji Adamu Hassan Nagudu. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan hira, sai kuma wani lokaci idan ya sake ba mu dama. Muna fatan nan gaba wataƙila masoya da kansu za su ce lallai sai an ƙara tattauna da kai.
Insha Allah. To insha Allah.
Da fatan za ka ba mu lokaci.
Ina shirye a duk lokacin da tattaunawar ta zo ko gayyata ta zo, insha Allahu ƙofa buɗe take, kuma na da lokaci cikakke wanda zan bayar domin a tattauna da ni kuma in ji ra'ayoyin masoyana.
To mun gode.
Da tunaninki nake kwana raina.
Taso mu je mu jera su gani masoyi.
Tauraro akwai shi da haske, zamani ba zai ki gwani ba. Na zama na kikin zama tawa, ɗakin su ba zan ki shiga ba.
Tauraro akwai shi da haske, kai ne wata, ni na zama zara. Na zama taka, ban yi zato ba, ɗakin so ba zan ki shiga ba.
Tafiyar sama jirgi, kai tafiyar ƙasa sai mota. Ya kira da ni duk lamari na na saita. Haɗuwar mu a farko saƙon zuciya na furta. Shimfiɗar asali alfarma na same ta. So akwai raɗaɗi ɗaki ne mahadi. Kin zamo sanadi. So ki daina zato ya zama gaske a tarihi ban ga yake ba.